Muna ta ganin ka. Kuma yanzu wannan aƙida da gaske ana iya yin addini ba tare da hadisi ba, da gaske tsakanin da Allah gani ake da gaske haka ake abin nan nan.
Ai shi mai bidiyon shi zaka kira.
Eh, la ya alo, ai tun da ka gan shi ma ana iya zuwa da shi.
Shi ne kira shi zaka yi. Ina shi wanda ke yin, ina wanda ke yin.
To ai ni ina mamakin yadda za a ce mutum yana ikirarin musulunci amma ya ce ba a yi da hadisi. Rubuta ta ake a tura ma. Yanzu in aka yi ma ita nan ba za ka amsa ba kenan. Ba za ka amsa ba. Jahilai ka raina shi yasa. Ƙaramin ɗan iska.
Auzu billahi sabil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wato abin da nake fahimta a cikin wannan bidiyo na Yahaya ɗan Masussuka tare da wani yaro jarumi shine Yahaya ɗan Masussuka hanya ce ta biyo da shi inda waɗannan matasa suke. Wataƙila ana sai da rake ko kifi a wajen, Yahaya ɗan Masussuka ya ci birki yana son ya sayi rake ko gyaɗa ko kifi ko wani abu dai makamancin wannan. Da haka to su kuma yaran sai suka hango shi. Shi ya tsaya ne da nufin ya baza capacity. A zo a taru ana ga Masussuka, ga Masussuka, wato irin dai yadda irin a wanke garorin nan dai. To kuma sai ci wato sai aka yi rashin sa'a, waɗanda suke wajen ahlus sunna ne, sun sha sunna sun ƙoshi. Yaro ya zo ya tsaya yana kallon Yahaya ɗan Masussuka. Shi Yahaya ɗan Masussuka ya karɓe su da dariya, ya zata irin garorin nan ne da yake wankan su. Kuma suka fara masa da abin nan sallama, ce muna ganin ka a sama, yana ta dariya, yana ta wage haƙora, yana ta wage haƙora, yana ta dariya. Suka ce ai muna kallon ka a sama, yana ta dariya. To shi kuma wanda ashe akwai target ɗinsa, akwai 'yan tambayoyin da yake so ya miƙa wa Yahaya ɗan Masussuka. Kamar yadda a wani biki ya taɓa zuwa wani ɗaurin aure a nan Dutsen Ma, ya zo a gurguje, bayan zai tafi ya fito daga wajen ɗaurin aure, sai aka samu wani matashi sai yake kara masa mic a baki yake tambayarsa, ko akar lawo za ka yi mana bayani yadda ake ɗaurin aure a ƙur'anance zalla? Ya ɗan Masussuka ya ce ka rubuto ka kawo, ka rubuto ka kawo. Shikenan kai ba za ka yi amsa tambaya ba sai an rubuto an kawo. Sai an rubuto an kawo. Ka daɗe kana sa wa malamai suna, ka ga bai tasiri ba, ba wanda baka sa masa suna ba cikin malaman sunna, kuma ka ga bai tasiri ba. Ka sa musu suna amma har yanzu idan za a ambace su sai an ce a sheikh doctor, sai an ce professor kafin a ambaci sunayensu. Sai ka sa a banza a iska. Sai gashi rana ɗaya Allah Ubangiji ya kawo wani matashi, yaro ɗan ƙanƙani, wallahi bai wuce shekara 20 ba wannan yaro. Ya sa maka suna, hankalinka ya tashi, ka dawo studio kana ta ihu, kai wane ne, an gaya maka bakar magana kawai daga cewa ƙaramin ɗan iska. Ka sa wa malamai suna, Professor Umar Sani Rijiyar Lemu ka sa masa suna, da Malam Abdulrazak ya haifan ka sa masa suna, Dr. Muhammad bin Usman ka sa masa suna, wato da Sheikh Malam Abdulwahab ka sa masa suna. Duk ba wanda baka bi shi ka raɗa masa suna ba. Duk wanda ya magana akan falalan hadisi, ya magana akan sharrin masu ƙaryata hadisi, sai ka tsargu ka ce da kai ake. Ka zo ka zauna a studio ka yi ihun ka iya ihunka, ka sa musu suna. Kuma kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗebe waɗannan sunaye albarka, har yau in za a kira su da sunansu wato na usuli da aka san su da shi, da shi ake kiransu. Sai a ce Professor Umar Sani Umar Rijiyar Lemu, sai a ce Dr. Muhammad bin Usman Kano. Eh, haka ake kiransu har yau har gobe, ko a cikin shirye-shiryen talabijin da shi ake kiransu. Kaga sunan bai yi tasiri ba. Sai gashi Allah ya kawo yaro a banza wanda ba wanda ya san shi a duniya, yaro ba wanda ya san shi, yayi jarumta ya saka maka suna ƙwaya ɗaya kai da shi. Kaga su waɗancan sunayen da ka saka musu a studio ka saka musu, ba a gaban su ka raɗa musu ba. Amma sai gashi Allah ya kawo maka yaro ɗan ƙanƙani, wallahi ɗa ne bai wuce a ce ɗan cikin ka ba, ya raɗa maka suna a kunnenka kana ji ba yadda ka iya da shi.
Ko kana da wani matasa a mota sun yi, wallahi ba kowa a cikin motar, ba kowa daga shi sai wannan direban nashi wanda za su ci kifin tare, ko rake ne ko gyaɗa za su siya, daga shi sai shi. Amma wai wanda matasa a ba sai dai a boot ka sa su, amma ai mun ga bidiyon ba kowa a bayan motar ka. Wai mata da ka ƙyale su su zo su taɓa shi. Banza, sha sha sha. Kawai da ya raɗa maka suna, ya ce maka ƙaramin shege. Akwai wanda ka sa masa sunan kafirci, akwai wanda ka raɗa masa sunan banza da sunan batsa da sunan 'yan iska, ba wanda baka sa masa suna ba. Sai gashi yaro ɗan ƙanƙani, yaro ɗan ƙarami a gaban fuskarka ya gaya maka, ba yadda ka iya da shi. Su kaga ƙarya kake ka same su gaban fuskar su ka gaya musu wannan suna, ƙarya kake, wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ƙarya kake, ba za ka iya ba. Sai dai daga nan studio ɗinka ka yi haushinka. Amma sai gashi wallahi babban abin kunya, yaro ɗan ƙarami ya gaya maka, ya raɗa maka suna, abin ya baka takaici, ya baka haushi, ka dawo studio ka kama nan, ka kama can, ka buga nan, ka buga can, duk dan ka huce. Kuma har ka gama surutan naka wallahi baka huce ba. Har ka gama abin da zaka faɗa wallahi baka huce ba. Kare a gida yake haushi. Duk sanda ka ji haushin kare, to wallahi a kusa da gida yake. Ana biyo shi zai wuf ya shiga cikin gida. Amma da zaran kare ya biyo layi, yara ƙananu dutse suke ɗauka suna jifansa, yana ta kansa ya fita da gudu. Wallahi haka ka zama. Nan gaba sai ka zama mujiya, wallahi mujiya. Eh, sai ka zamanto jaɓa, sai ka zamanto wulaƙantacce. Kaɗan ka fara gani, eh, kaɗan ka fara gani. Ba wanda zai jefe ka. Magana dai ta fatan baka, yadda za ka faɗa haka za a faɗa maka. Yaro bai sa bulala ba, ba wani dutse da ya ɗauka, magana ce ta fatan baka. Yadda kake takama da magana ce ta fatan baka, haka yaro ya takama cewa magana ce ta fatan baka. Ba ka faɗa ne a faɗa ba. Sai ga yaro ƙarami ya ritse ka, kana takamar ka gaya mutane bakar magana, sai gashi Ubangiji ya aiko yaro ɗan ƙanƙani wanda ba wanda ya san shi a duniya ya ritsa ka, ya maka tambaya ka kasa amsa, wai sai dai ya rubuto. Da ka zo cikin studio kake wannan ɓaɓato, kake wannan surutu na banza da wofi, shin baka iya surutun ba ne lokacin da yaron ya ritsa ka? Ka yi wannan surutun mana a gabansa. Sai da ka zo cikin studio ka tabbatar ga ɗalibanka an kewaye ka, ka yi ta surutu, wane ne, wane ne, ai wani tsari ne, ai wani salo aka ba su, ai wane ne, ai ba wani salo, wallahi ba wani salo, ba wanda ya sa yaron nan ya maka tambaya. Shi ba musulmi ne, yana da tambaya gare ka, kuma ya ganka arha, da haka ya ce ba zai kusanto ya zo ya maka tambaya. Ka ji mayaudari. Kai fa kace ga mai bidiyo can yana ɗauka, a matso da shi kusa. Mai bidiyo ya zo kusa, haka ka faɗa, ya ce a kira mai bidiyo ya zo kusa. Na ta jarumta za ka yi ka amsa wa yaron tambayar. Kuma shikenan kawai sai direban ka da yake ya san shi ma kai rago ne, sai ya kick ɗin mota, kai kuma ka ɗaga gilashi kana ta wage haƙora. Da dare da yake ya zata magoya baya ne, ya zata masoya ne, ya fara ya buɗe haƙora yana dariya. Da ya ga yaron sun zo masa da wani kala daban kuma sai koma yaƙe. Wallahi yaƙe ne ba dariya ba. Ƙaramin ɗan iska, haka yaron ya faɗa maka fuska da fuska, gaba da gaba. Wallahi wannan ya fi baƙin ciki, wannan ya fi takaici, wannan ya fi baƙin ciki, wannan ya fi takaici. Abinda kake faɗa malamanmu a cikin studio kake faɗa musu. Wani ma wallahi tallahi bai ma san da kai ba, wani baya sauraron ka. Ka faɗa kuma a banza, ka faɗa a iska. Allah ya sheƙar da abin da ka faɗa ya tafi a banza, ya tafi a banza. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwanka nan Kaduna, wani yana nan, wani Bafulatani, da ya tashi raddi wa Bin Usman, ya ce ba zai iya faɗan sunan da kai ka saka masa ba. Ya san mara kunya ne, wanda ya kai tantirin mara kunya zai faɗi sunan da ka saka wa Dr. Usman bin Usman. Amma shi wannan malamin da ya zo cewa shi ba zai iya faɗan sunan da kai ka saka wa Bin Usman ba, kuma suna ne a banza ka saka a banza. Sai gashi yaro ya saka maka suna ƙwaya ɗaya, hankalinka ya tashi, ka dawo studio kana ta wani surutu, ni waye waye waye, ai an saka su ne, ai shugaban su ne saka su, bari ma ku ji. Sai ya ɗauko ya kara, bari ku ji, kuma ya sake sawa. Kai, wanda mutum akwai shashasha. Kowa fa ya ji fa, kowa ya ji, kowa ya gani. Amma kuma wanda yake shashasha ne, wai ɗauko kuma ya sake sawa duniya, kuma duniya ta ji. Kai, Allah ya shirye ka, ya haɗa masussuka, Allah ya shirye ka. Wala ta duk inda ka fito ba za ka samu sukuni ba, wallahi baka da zaman lafiya. Kai ka so irin lokacin da ka zo wajen a zo da gudu, Ana ga malam Masussuka, ga malam Masussuka. Eh, sai Allah ya gwale ka, Allah ya baka kunya, Allah ya gwale ka, ya baka kunya, ka rasa yadda zaka yi. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Raddi kan muna nan, muna nan, insha Allah za mu yi. Wanda ba ma ƙirga shi a matsayin raddi, ko mun yi ne dan nishaɗi, mu ma mu nishaɗantu yadda ka nishaɗantu wajen zagin malamanmu, mu ma za mu nishaɗantu, mu ji daɗi. Wa kadhalika najzil mujrimin. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya shirye mu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan yaro, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya maka albarka. Kuma wallahi ire-iren waɗannan yara suna nan sun fi dubu, wallahi suna nan sun fi dubu. Allah, a Katsinan a nan inda kake, wallahi sun fi dubu. Yanzu kaga za ka riƙa taka tsantsan. Eh, kuma suna nan yaran, kuma sun naɗi aniyar duk inda suka ganka za su jefa maka tambaya. Duk inda suka ganka, sai dai ka fasa siyan raken, ko ka fasa siyan kifin da zaka siya, ko ka fasa siyan menene, gyaɗa, ko gyaɗa ne ko kifi ne ya gani zai siya, ya zata ko irin garorin nan ne da yake wankan su. Allah ya shirye ka, ya haya ɗago su suka wakilin arna. Za mu amsa wasu tambayoyi da kai wa mutanen arewa insha Allah. Kana nuna fifikon 'yan kudu akan 'yan arewa, kana nuna cewa 'yan kudu sun fi 'yan arewa, 'yan kudu arna. Eh, insha Allah za mu amsa wancan tambayoyi, kuma za mu jefa maka ƙalubale nan kusa insha Allah, wataƙila kafin azumi baya ya fita. Allah ya dacar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.